Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 16 ga Agustan 1949, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta fara zuwa Ingila. 'Yan wasan su 18 sun tafi Ingila ne ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Donald Holly da mai ɗakinsa. Sun shiga jirgin ruwan MV Apapa na kamfanin Elder Dempster daga Legas da suka sauka a tashar Liverpool ta Ingila ranar 29 ga Agustan 1949. Tawagar ta je Ingila ne domin buga wasanni tara da ƙungiyoyin matasa na ƙasar. 13 daga cikin 'yan wasan sun fito ne daga Legas. Waɗannan su ne Justin Onwudiwe, Ahmed Tijjani Otun, Isiyaku Shitu, Hope Lawson, Dan Anyam da Mesembe Otu. Sauran sun haɗa da Peter Aneke, Sokari Dokubo, Godwin Anosike, Teslimi Balogun, Titus Okere, Etim Henshaw da Edet Ben. Biyu kuma daga jihar Yamma, wato Olisa Chukura da Isaac Akioye. Akwai kuma biyu daga jihar Gabas, wato Sam Ibiam da Okoronkwo Kanu. Sai kuma guda ɗaya daga jihar Arewa, wato ɗan wasan Amalgamated Team Miners na Jos, John Ɗanƙaro. Bayan saukarsa a Liverpool ne suka haɗu da tsohon ɗan wasan Fulham John Finch, wanda shi ya zama mai horar da ƙungiyar tsawon zamansa a Ingila. Bayan da suka yi hutun kwanaki 2 suka fara abin da ya kai su. A wasansu na farko sun lallasa ƙungiyar Marine Crosby ta garin Manchester da ci 5-2. Sai dai wani abin mamaki shine 'yan Najeriyar sun buga wasa ne ba tare da takalma ba. Jami'an hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila sun yi sai da su su sa takalma, amma suka ce su ba su saba ba. Sai ɗan wasa ɗaya ne Dokubo ya iya saka takalmin ƙwallon ƙafa. Ai kuwa sun burge 'yan kallo waɗanda da fari suka fara tausaya musu idan za su buga ƙwallo ba takalmi. Amma daga bisani sai suka gane ko gezau 'yan wasan ba sa yi. Har sai da ta kai 'yan kallon na kiran abokan karawarsu su ma su kwaɓe takalma ko sa taɓuka abin ƙwarai. Kimanin 'yan yammacin Afirka 6,000 ne suka halarci kallon wannan wasan. Kuma bayan kammala shi, ƙungiyar Marine Crosby ta baiwa hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya kuɗin shigar da aka tara wanda ya kai fan 200. Bayan hutun kwanaki 2 kuma sai suka nausa zuwa Darlington inda suka kara da ƙungiyar Bishop Auckland. Amma dai bayan da aka sauya 'yan wasa bakwai domin baiwa koci damar ganin ƙwazon kowanne, Bishop Auckland ta lallasa Najeriya da ci 5-2. A ranar 4 ga Satumba sai tawagar ta shiga jirgin ƙasa daga Darlington zuwa tashar King's Cross da ke birnin London. Daga nan suka shiga mota zuwa masaukin da hukumar British Council ta tanadar musu. A nan ne aka samu wasu matan jami'an Najeriya da ke London suka riƙa girka musu abincin da suke guzurin sa daga gida, saboda sam abincin Ingila bai karɓe su ba. Duk da haka, 'yan wasan sun ji daɗin zaman London, kasancewar watan Satumban 1949 shi ne mafi zafi tun daga lokacin da aka fara ajiye alƙaluma. Wasansu na ƙarshe sun buga ne a hanyarsu ta dawowa, inda suka kara da ƙungiyar South Liverpool. An buga wasan da daddare, kasancewar filin ƙwallon ƙafar ƙungiyar na cikin na farko-farko da aka saka musu fitilu a Ingila. Ƙungiyar ta Najeriya ta ci wasa biyu, ta yi kunnen doki a wasanni biyu, sannan ta faɗi wanwar a wasanni biyar. Babban dalilin rashin nasarar shine yawan gajiya. A lokacin, wasan ƙwallon ƙafa a Najeriya tsawon minti 70 ake yi, yayin da a Ingila ake buga minti 90. Don haka, da an koma hafta sai ƙarfinsu ya fara ƙarewa. Mafi munin cin da aka yi musu shine karansu da ƙungiyar Athenian League. Ƙungiyar ta ragargaji Najeriya da ƙwallo 8 ba ko ɗaya. An buga wannan wasan ne ranar 21 ga Satumba ana tsaka da ruwan sama. Filin wasa ya caɓe har sai da ba shiri 'yan Najeriya suka saka takalma, amma da yake ba su saba ƙwallo da su ba, sai suka zamar musu tarnaƙi. A ranar 29 ga Satumba, 'yan wasan suka baro Liverpool a jirgin ruwan RMMS Accra. Wannan ziyarar da suka kai Ingila ta buɗe ƙofar 'yan Najeriya su buga ƙungiyoyin ƙasar wasa. Wasu daga cikin 'yan wasan da suka samu ƙungiyoyi a Ingila Sun haɗa da Ahmed Tijjani Otun da ya koma South Liverpool, sai Titus Kere da ya sami shiga Swindon Town, da kuma Taslimi Balogun wanda ya buga Peterborough United da Queen's Park Rangers. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.